العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Iyayena mata, barkanmu da kasancewa a wannan masallaci mai albarka a wannan masallaci mai albarka da ke ƙarƙashin wannan foundation na Fatima Umar Foundation da ke garin Kaduna. A me sunan unguwar malam? Unguwar Kaji. Ana cin kaji kenan ana unguwar NDC ko? A unguwar Kaji a wannan gari na Kaduna. A ga mu ga iyayenmu mata, mun haɗu ne don gabatar da nasiha kamar yadda aka saba, don mu taimaki kanmu, mu gaya wa kanmu gaskiya da abubuwan da za su taimake mu a cikin rayuwarmu ta duniya, kuma da za ta kai mu har ga rayuwar lahira, mu ji daɗi a duniya, mu ji daɗi a lahira. Insha Allah cikin taimakonsa tabaraka wa ta'ala, abinda zan mai da hankali a kai shine zan so ne mu tattauna akan matsalolin zamantakewar aure, larurori da mushkilolin zaman gidan miji da zaman aure, da kuma yaya ya kamata a warware su a shari'ance, a addinance. Ko dai kina cikin auren yanzu kina buƙatar a baki shawara ya za ki saita gidanki, ya za ki zauna da mai gidanki da 'ya'yanki, ko kuma baki auren ba za ki nan gaba kin samu ilimi sai ki san wani gida za ki faɗa kuma hannun waye za ki faɗa, kuma in kin ci sa'a alhamdulillah, in baki sa'a ba ya za ki gyara. Ina karantar da mata ƙwarai da gaske, kuma na yi shekaru tun kafin na yi aure nake karantar da mata, nake jin larurori da matsalolin mata. Ina tausayawa mata ƙwarai da gaske dangane da rayuwarsu, musamman matar wannan zamani, matar Bahaushe, matar Bafulatani, matar da take rayuwa a wannan lokaci tana buƙatar a ba ta shawara, tana buƙatar kulawa. Na sha faɗa a karatu ina maimaitawa, wallahi babu wata rana alal aƙalli da mace uku, wannan shine mafi ƙaranci, da ba za ta kira ni tana kuka akan mijinta ko iyayen mijinta ko larurar aurenta ba. Wannan shine mafi ƙaranci da list, amma 10, 10 kaza bila adadin barkaci. To sai wannan yake nuna mun cewa kamar da yawa daga cikin mata ba sa jin daɗin zaman aurensu. A shi sai an yi auren shari'a ne, addini ne, amma ana samun mushkiloli da damuwoyi da yawa. To dole mu mai da hankali a karatukanmu, ya za mu gyara gidajenmu, ya za mu ba wa mazajen shawara, ya za mu ba wa mata shawara don a yi rayuwa mai daɗi. Ba daɗi ko yanzun nan da safe, ko yanzun nan ina fita daga ɗakina ina saukowa, mace ce ta kira ni tana kuka. Wallahi kamar ta san wa'azin mata zan zo, tana kuka, ka taimake ni malam, ina da matsala da larura a gidan aurena. Ta fi sati tana kira na tana so mu haɗu da ita, ban samu lokaci ba. To in ba ke ba yarki, na sha faɗa ina gaya wa mata ko ina gaya wa 'yan uwa, ina tausayin mutumin da yake da 'ya'ya mata zai aurar da su a wannan zamanin. Wallahi ina tausayin su, kuma ina tausayin 'ya'yana mata, ina tausayin 'ya'ya mata musulmi.
An yi wa yaran ma tarbiyya, ya suka ƙare? Ballantana ba a yi musu tarbiyya ba. So amma dai wataƙila Allah yana nufin wani abu ne, ya girmama ku, ya ba ku rahama da shiga aljanna. So a cikin wannan lecture ina so ku natsu, za mu tattauna ne akan matsaloli na zamantakewar aure, kuma ya za mu yi mu gyara su, ko mu gyara kanmu ko mu gyara 'ya'yanmu. لقد وضع الإسلام القواعد الحكيمة للحفاظ على الأسرة من الشقاق والشتات، وأرسل المبادئ القويمة التي تدرأ عنها المشكلات. Malamai suka ce alhamdulillah, Islam is the solution. Addinin Musulunci shine waraka. Ya sanya wasu ka'idoji da dokoki masu ƙarfin gaske da za su kare wa mutum iyalan shi da gidansa daga watsewa da kyakkecewa, kuma an sanya wasu dokoki da za su taimaka wajen kautar da dukkan mushkiloli da suke faruwa tsakanin ma'aurata a cikin gidajensu da 'ya'yansu. Kar ku manta, iyayena mata, gidanki shine rayuwarki. Duk wanda gidanta bai ginu ba, ba ina nufin katon gida bene da kayan alatu ba, a ki gina gidanki da zaman lafiya da kwanciyar hankali da mai gidanki shine rayuwarki. Allah ya jarrabe ki, gaba ɗaya rayuwarki a cikin gida kike. Wanda namiji yana iya fita ya je ya buge-buge, ya make-make, ya je can, ya je can, wataƙila ya samu wani relief, wani abu da zai ɗauke mai kewa, amma ke kullum kina gida. Kuma aka ce zamanki a gidan nan shine shari'a, shine addini. Wal qawaidu minan nisa'i, ko Qur'ani cewa masu zama a gida cikin mata. Wa karna fi buyutikunna, ku tabbata ku zauna a cikin gidajenku. Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati ula, ku daina fita kuna tabarruj. To yaya zaki zauna a gidan da baki da natsuwa da kwanciyar hankali? Wata ta ce wallahi malam, gidana yadda ka san wuta ake fura mu, na rasa inda zan sa kaina. Ta ce ba na jin daɗin gidan nan ko da misƙal zarrata. Wata ce wallahi malam, da mai gidana ya dawo ba da jin daɗi a rayuwata kwata-kwata. Burina da ni da 'ya'yana gaba ɗaya ya fita ya bar mana gidan, in baya nan mun fi samun suke. To kin ga wannan dole ki tausaya mata. To a nan gurin kullum mutum yana so ya rayuwa ingantacciya, ya yi ƙoƙari ya kore wa kansa matsala. Idan abokin gaba ne guda 20 kake da shi, ka yi ƙoƙari ka mai da shi guda 10, ka rage 10. Idan Allah ya jarabe ki da miji mafaɗaci, kun riga kun haɗu, ya zaki kashe aurenki ne? Ba za ki kashe ba. Ya zaki ki mai da shi mai kyakkyawar mu'amala, mai haƙuri? Wata ta ce kullum mijina baya ganin daidai ina, ban taɓa yin abu ya ce ya ji daɗi ya yi daidai ba, ina zan sa kaina? Kuma an ce sai mun yardar da su, amma shi mutum ne mai ƙorafi, shi mutum ne da ba a mai daidai, shi mutum ne mai faɗa, shi mutum ne mai kyara. Ina ta ƙoƙarin in ga yaya zan kyautata, amma bai san kyautatawa ba. Ga 'ya'ya an riga an haɗu, bayan da zaki ki fita ki kashe auren, gidan wa zaki koma? Wannan kin san halinsa, wancan da zai zo neman ki aure ki kin san shi? In yanzu ke kaɗai ne a gidanki, in kika kashe auren kika fita, wataƙila ki je gidan mata biyu ke ce ta uku, ko mata uku ke ce ta huɗu. Idan kin san halin mijin, to kin san halin matarsa? Idan kin san halin matarsa, kin yadda za ki aure shi, kin san halinsa, to kin san halin 'ya'yansa? Idan kin san halin 'ya'yansa da matarsa da shi kansa, to kin san halin uwarsa? Uwar miji kaɗai ta isa ta zama miki bala'i, ta hana ki kwanci hankali a gidan aurenki. Akwai tausayi, akwai damuwa. To musulunci ya sanya mana ƙa'idoji da dokoki Da ya kamata mu kiyaye su don mu zauna lafiya. Yanzu ba kuna kula da lafiyarku ba? Ai ba kya cin kaza, ba kya shan kaza, ba kya yin kaza, ba kya yin kaza, saboda ki tsare lafiyarki. To wani tsari kika bi don tsare lafiyar aurenki? Wani tanadi kika yi don ki kiyaye lafiyar aurenki da lafiyar zamantakewarki? Kin yi tunani yanzu wannan 'ya'yan da kika tara, kaddara mutuwa ta zo ta riske ki yau, ki faɗi ki mutu ki bar wannan mutumin da wannan 'ya'yanki, wa zai kula miki da su? Waɗannan 'yan matan zamani, 'yan kwalliya da kyalkyali, wanda kansu suka sani, ana son miji amma ba a son 'ya'yan miji, su ne za su riƙe miki 'ya'yanki? Na'am, shine abin da yake faruwa. Iyakaci ki faɗi ki mutu ki tafi ki bar wannan 'ya'ya da ƙanana da manya da 'yan mata wanda suka yi aure da wanda ba su yi ba. Yi tunani ki ga yau waye mijinki zai auro su riƙe, ta riƙe miki amana 'ya'yanki. Wata ta auri wani, yana fara mata magana 'ya'ya, ta ce a'a, ni ba baiwa ba ce, kuma ni ba na zo ne in maka hidima wa 'ya'yanka ba. Ya ce to ya zan yi, matata ta mutu. Ta ce wannan kuma ni ma zuwa ne ne aure na zuba na 'ya'ya. Haka ake yi, haka kuke. Da haka ba ruwanta da wai 'ya'yan wata ce ta mutu tana kabari, bari ta kula masa da ita, bari ta kula wa 'ya'yan. Sai kaɗan daga cikin ku. To duka wannan damuwa ce da ya kamata ki tunani. Shi yasa tarbiyya mai kyau tana da tasiri akan zamantakewar aure. Duk wanda ta tara 'ya'ya bata musu tarbiyya islamiyya ba, tsautsayi ya sa mutuwa ya kama ki, wallahi sai kin yi da na sani. Ko da kina kabari aka baki labari, ba za ki so ki ce wannan abin da 'ya'yanki suke yi haka kika so ba. To wallahi a taƙaice wannan bayanan ina nuna muku ku iyayena mata ku abun tausayi ne. Shi yasa manzo Allah ya tausaya mata da yawa a cikin hadisai. Larurorin ku suna da yawa, mashakil suna da yawa, musamman in tsautsayi ya sa kika fada hannun mara tsoron Allah ko wanda bai damu da addini ba. Ban miki bayanin matan da mazajen suke mutuwa su tafi su bar su ba. Mai gidanki ya faɗi ya mutu miki rana tsaka, ya mutu ya tafi ya barki. Idan mai dukiya ne, bala'in yan uwansa kaɗai sun ya ishe ki su zo su sa ido akan dukiyar da ɗan uwansa ya bari. Yanzu abin da yake faruwa yau, in zaki tara 'ya'ya 15, ubansu ya mutu ya bar musu dukiya, ke fa ba a yarda da ke ba, ke fa ba za a bar miki dukiyar ba, sai dai ƙaninsa ya riƙe kuɗin. Haka ne ko ba haka ba ne? Ƙaninsa shi zai riƙe kuɗin, ko yayansa ko babban shi zai riƙe kuɗin. Ke da kika yi naƙuda, ke da 'ya'yan kika san ciwon su, kika san wahalar su, kika san larurar su, wallahi ba za a bar miki kuɗin ba, saboda ana miki baƙin cikin kada ki ci kuɗin. 'Ya'yanki ne fa, kuɗin 'ya'yanki ne, in kin ci ma ai kuɗin 'ya'yanki ne, amma wallahi da ki ci gwanda ƙanin sai cinye. Wata mata mijinta ya mutu, tace gani nan malam na zama baiwa, 'ya'yana suna da miliyoyin kuɗi da gidaje da kadarori, amma yau kuɗin makarantarsa sai na rubuta takarda in jira ƙanin mijina shi zai ba da oki. Ta ce ni kaina islamiyya aka zo ta ba da kuɗin islamiyya ta fashe da kuka. Ta ce Allah wadaran mutuwa. Ta ce da sai dai in biya wata. Ta ce daga mijina ya mutu yau na waye gari kuɗin islamiyya ma dangin mijina sun hana ni, an ce sai na rubuta kuɗin islamiyya da za ta biya, ballantana kuɗin makarantar 'ya'yanta. Shi ya karɓi kuɗin ya je ta gina gidaje, yana hawa motoci masu tsada da shi da matarsa, ya ƙara aure. Ke kuma kuɗin 'ya'yanki ubansu ya mutu, ba ki da access to wannan kuɗin. To shi ma ki rubuta shi ki ajiye, damuwa ce. Ke ba abin ki ƙara aure ba, 'ya'ya 5, 6, 7, 8, 9 da 'yan mata guda kaza, ina za ki je, wani aure za ki je ki? Ke kuma ki zauna gidan iyayenki, ki ɗebi 'ya'ya 5, 6, 7, 8 ki kai wa babanki, ya zai iya riƙe su? Ki zauna a gidansu na gado kuma a bar ku ta rayuwar talauci. Wannan shine abin da ke faruwa. Duka waɗannan matsaloli ne. Ku yi haƙuri, ba zuwa ne in kashe muku zuciya ko in tsoratar da ku ba, amma yana da kyau mu gane larurar mu don mu gane ya za mu kuɓuta. Shiri mai kyau, tarbiyya mai kyau tana da amfani. Akwai kurakurai da ma'aurata suke fadawa yake kai su ga rugurguje gidansu. A zo gidan ba daɗi, matar ba daɗi, uban ba daɗi, ‘yan uwan ba daɗi.
Gida ya cika da alhiqt wal bughd wal baghdha, ƙullata, fushi da ƙiyayya da gaba a cikin iyali. Yanzu akwai gidan da ɗa da ‘ya uwa ɗaya uba ɗaya ba a shiri, yaya da ƙani ba a shiri, ana faɗa. Faɗa tsakanin kishiya da kishiya, ko mai gida ba adalci ya karkata wani ɗakin su yake wa hidima, ke bai amma san da ke ba, kina nan kina zaman gadi kurum da kulawa da 'ya'ya. Duk wannan yana faruwa. Wani lokacin matsalolin mazan ne, wani lokacin matsalolin matan ne. Shine wai wani ya rubuta sunan littafi wai usratun bila mushkilat, wai wani family, wani gida da babu mushkila. Wanne ne wannan gidan? To Allah Ubangiji ya kare mu. Shawarwari ya kamata ku kula da su a kamar haka. Akwai abin da zaki kula da shi kafin aure, wanda ba su yi aure ba, ba su shiga duniyar aure ba. To ina ɗan muku murna kaɗan, ba da yawa ba, ku kiyaye. Wanda kuma suka riga suka zurma, sun riga sun faɗa, to ke kuma ga shawarar da ya kamata ki kula da shi. Na farko, iyayena mata, wanda Allah ya jarrabe ku da 'ya'ya mata a gabanku, da kuma su 'yan matan da ba su yi auren ba, ku mai da hankali akan husnul ikhtiyar, kyakkyawan zaɓin abokin zama. Duk uwar da take da 'ya budurwa a gabanta, ta hana kanta bacci wajen tabbatar wa kanta 'yarta ta auri miji na ƙwarai da ba zai sa ta hawan jini da ciwon kai ba. Yarki ce ke kika yi naƙuda kika wahala a kanta, kar ki damu da girmanta da tsawonta da cika idonta da komai. Ja ta jikinki ki matso da ita, kuma ya zama kina da tasiri a rayuwarta. Daga cikin kuskuren da kuke yi ku iyaye mata, sai mace ta zo ta haifi 'ya budurwa a gabanta, da ta girma sai ta sake ta wa duniya. Ya zama 'yarki budurwa ba kya iya ba ta shawara, 'yarki budurwa ba kya iya cewa bari ta bari, 'yarki budurwa ta fi girmama shawarar ƙawayenta akan ke uwar, musamman in tsautsayi ya sa ma kin wayi gari baki boko ba, sun fi rena ma waɗanda ba su yi boko ba, ai wai jahila ce. Haka suke faɗa, wallahi mama, wallahi ke baki boko ba, baki gane ba. Wannan yarinya ce yar budurwa ta ɗan taso, ƙirjinta ya fara ɗagawa, za ta ce uwarta wai ke baki gane ba, saboda ita ma ta zama mace yau. To kuskuren ku ne kuke barin 'ya'yan su zama suna da wani tasirin da za su raina tunaninku, har ya zama 'yarki ba za ta karɓi shawararki ba, sai dai ta karɓi shawarar ƙawaye. Yanzu akwai 'yan matan da wallahi azimu a WhatsApp, a Facebook, a Twitter, a ina suke karɓan shawarar rayuwarsu. A group ɗin 'yan uwansu mata suke tura matsalarsu a ba su shawara. Ina uwarta? Babu. Ina ubanta? Babu. Da haka mijin da za ta aura, ƙawayenta su za su zaɓa mata, kuma su za su ba ta shawarar irin mijin za ta aura. Amma uwarta ba ta da tasiri, ba ta da wani relevance. Ita dai uwarta ta sha wahalar haihuwa da naƙuda da tarbiyya, amma yanzu tunda ta girma ita ma ta zama budurwa, yancin kanta yana hannunta. Kuma ki batta ta je ta yi aure, ta je shekara ɗaya biyu an mata ciki ɗaya biyu da ɗa ɗaya biyu, a je a sako ta a koro ta, ta zo ta ƙara miki nauyi a gida. Sai ta zurubtun ban ɗaki da ƙannanta mata, 'yan mata su ma sun taso, sai ta rikici, ta zama bazawara. Saboda lokacin da za ta yi auren bata nemi shawararki ba, bata karɓi shawararki ba. Amma yanzu da mijin ya sako ta kuma dole ta dawo wajenki, kuma ba yanda za ki da ita. Akwai uwar da abun ya ɓata mata rai, yar tata ta fito ta bar gidan, ta ce yar banza, kin kashe aurenki, kin zo kina azabtar da ni, ki haɗa kayan ki bar gidan nan, na gaji da ke, ki banni ma da sauran ƙannenki, ya zan yi da su. Wannan fa ita ce rayuwar cikin gidajenmu a yau. Yarinya ta je ta kashe aurenta ko aurenta ya mutu, ta zo ta takura uwarta, ta sa uwarta hawan jini. To ya za ki kare wannan mushkilar? Ku zama kuna da iko akan 'ya'yanku wajen zaɓen mijin da za su aura. Wallahi in kika batta ta zo yarintaka da gajeren tunani yasa ta je ta auro wanda zai zo ya azabtar da ita, wallahi ba ita kaɗai zai azabtar ba, da ke da ita za a azabtar. Dan duk wanda 'yarta ba ta da zaman lafiya, to ita ma ba ta da nutsuwa da kwanciyar hankali.
Yau yanzu iyaye fa da yarinya ta zo gida ko ganin gida ta zo tambaya ake, me ya kawo ki, lafiya dai ko? Saboda ana jin tsoron ko dai sako ta akai ko koro ta akai. Akwai uwar da yau in yarta ta zo da sunan mushkila ne ya dawo da ita gida, billahi azimu ba ta iya bacci, saboda tana tunanin auren yarta zai mutu. To wannan yana daga cikin matsalolin samuwa ko haifuwar 'ya'ya mata da ba a musu tarbiyya ba a gida. Ku taimaka musu, kar ku yi sakaci wajen zaɓa musu mazaje na ainihin wato wanda za su rayu da su. Ke ma 'yar uwa, ki zaɓi waye za ki zauna da shi. Yanzu ko jiya wata tana mun fatawa, jiya jiya ɗin nan da daddare mun tashi karatun dare ana, tana mun fatawa, tana cewa yau malam mai nema na shekararsa 4 yana ta zuwa nema na, nayi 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 ya fito ya zo ya yi wa iyaye na bayani, ya zo ma i gaishe su a sallah, ya ma zo ni in ji ma iyaye na su ji akwai mai nema na, yaƙi mutumin na yaƙi zuwa. Ce shegen buga waya da doguwar hira, da na ce ya fito sai ce a jira shi, yaya zan yi da shi? Ta ce fushi ya ɗauke ta har ta gaya mai magana cewa ya ƙi ya zo ya gaida iyayenta. Yanzu kin ga duba yanayi ya kai ga yanzu ita yarinyar budurwar fa ita take neman saurayin ya ma zo ya gaida uba fa, ba ma ya ce ya zo a sa mai lokacin aure ba, a ya gaida ubanta a ce wannan mai neman wance ne fa, ya ƙi zuwa. Ya ta cin lokacinki, yana ɓata miki lokaci, kuma ya hana wasu samarin su zo. Shekara 4 fa, haba, ko sabulu aka baka ka riƙe a hannunka shekara 4 ai ka wahala. Ya ta zuwa kai ta masa hidima, yau a dafa masa taliya, yau a haɗa masa yar kaza ya cinye, wata ran a siyo masa ruwa. Wata yarinya budurwa ta ce ni wallahi na gaji da wannan al'amari, zirga zirga, duk da zai zo wallahi a gigice sai na masa girki, in dakatar da in ci magin gidanmu na yi waye. Gashi samarin zamanin nan son cin naman kaza in sun zo hira. Wallahi sai mutum ya zo ƙato kurin ya zo ya baje miki a gida, kullum a kawo masa ruwansa daban, lemon zoɓansa daban, a masa girki daban, ya zo ya cinye tas, kuma ya ƙi fitowa, kuma shi baya bada abin kirki. Wai an ce musu wai ai yanzu matan zamani matan kirki ita ce wanda in ka bata kuɗi ba za ta karɓa ba. Wallahi duk wanda ya baki ki karɓa, ai gaskiya ne. Yawwa, da duk muna faɗa haka, to yanzu al'amura sun canja. In ya bayar a yi godiya, a ce to Allah hadda wahala, to Allah ya saka da alkhairi, na gode wallahi, Allah maka albarka, Allah ƙara arziki, karɓe kawai. Idan kika karɓe, in ya dawo zancen ba shi zaki kashe mai ba. Yanzu kaza guda ɗaya, ɗanyar kaza mai rai mai tafiya da kafa nawa? 2000 da wani abu. Mutum ya zo ya tsaya muke ce wannan ta masu talakawa kenan. Kuma in baki bada ɗan naman kazan nan ko kika yi abin nan, ɗan haɗin zoɓo da za a yi masa da tsimi da waye, wallahi sai ci 1500. Kawai mutum ya zo ya zauna miki yana ta zare miki ido surutun banza. In ya bayar karɓi. To wannan yana daga cikin mushkiloli, damuwa ce. Ta ce ɗayan kuma wallahi malam mashayi ne, akwai shan taba da wiwi. Na ce ke kuma jarabawa da Allah ya miki kenan, ki je ki aure ɗan taba ɗan wiwi, wari ya ishe ki, ya zo miki a haukace a buge, ita miki rashin hankali. Ba na baki shawara ki auri wannan, dan ba mamaki bayan taba da wiwin kuma yana bin mata. Ta ce malam aure nake so. Na ce to ya zaki lokaci bai zo ba. Yanzu wannan jama'a ba mushkila ba ne? Mushkila ce, damuwa ce. Ki shirya yarki za ta iya faɗa cikin wannan. Ku taimaka ‘ya'yanku wajen zaɓen mazaje na ƙwarai. Yaya za a yi uwa ta zama tana da alaƙa da ‘ya'yanta? Ki mai da ‘yarki abokiyarki kamar abokiyar shawaranki. Wallahi duk wacce take mummunan mu'amala wa ‘yarta, faɗa, kyara, tafi ki bani guri, ni bana so, kaza kaza kaza, za ki kore ta, za ta kama wasu ƙawaye, wannan ƙawayen su za su rinka controlling ɗinta. Kuma zamani ya kai ga yanzu rasar kunya da rashin ganin girman iyayen, wala yanzu sulhu ake tsakanin 'yan mata da iyayensu. Da ka ja kayarki kusa, in unguwa za ku je ku tafi tare da ita, ta riƙe miki jaka ku tafi man to man. Duk inda za ki je tafi da kayanki, in biyu kiye da su 'yan mata su bi bayanki suna raka ki, uwa ce ki. Amma batun ki ba su ƙawaye suke tasarrufi da su, to za su je su zaɓa mata miji mara kyau. Yanzu fa sai saurayi ya je ya samu ƙawar yarinyar da yake nema, Ya tai mata ihsani, yana kyautata mata, ke uwar ba a miki ba, sai a ce ki je da Allah ki shawo min hankalinta. Ya yi wa ƙawarta hidima, yanzu ƙawarta ce za ta je ta neman mata ‘yarki. Da haka a wajen ƙawar ake samun menene bayanai na saurayin, ita za ta haɗa su, ta gama cin kwangilarta. Ke kuma an barki da wahalar naƙuda da ciwon ciki da shayarwa da tumbuɗi da wahala. Ki matso da ‘yarki kusa da ke, ki mai da ita abokiyar shawara, ki mai da ita abokiyar tattaunawa, kuma ki haƙuri da ita da irin matsalolin 'yan mata na zamani. Ki sa ta a makaranta ta islamiyya inda za ta je ta koyi ƙur'ani, ta koyi hadisi, ta koyi ilimi na addini da shari'a, inda za a yi mata bayanin muhimmancin uwa da muhimmancin iyaye. Ki taƙaicewa 'ya'yanki ƙawaye. Kar ki bari 'yarki ta yi ƙawaye da yawa. Duk yarinyar da take da ƙawaye masu tarin yawa, to wallahi sarrafa ta yana da wahalan gaske. Dan duk hankalinta yana kan wannan ƙawaye, ba lalle yana kan uwarta ba. Haka kuma ke ma ina baki shawara a matsayinki na budurwa, ko Allah ya jarabe ki baki samu uwa ba, ko kina rayuwa a ƙarƙashin kishiyar uwa, yana iya faruwa uwa ta mutu kina gidan kishiyar uwa, to ki mata ladabi, ki mata biyayya. Idan kin ga akwai Allah a cikin sha'aninta, ki miƙa lamarinta gare ki, sannan ki nemi shawaranta wajen auren miji. Kuma a tsaya a nutsu akan mazan da suke zuwa zance. Da yawa yau maza suna zuwa neman auren 'yan mata ko zawarawa ba don Allah ba, da yawansu. Idan ba ku sani ba, yanzu burgewa ne a wajen samari yaro ɗaya ya tara 'yan mata 5, 6, 7, 8, 9, wani ma cewa yana da su sun kai 70, saboda ya samu 'ya'yan banza 70 don rashin hankali. Ki je gurin wacce, ya je gurin wacce, kake ɗauka ke ɗaya ne, ya ɓata miki lokaci, ya ɗauke miki hankali, amma wallahi abin da zai miki in ya je gurin wata haka zai mata har da ƙari. To ki kula, akwai masu tsallake-tsallake, akwai waɗanda suke masu fitina, akwai waɗanda suke ba Allah ba ne a gabansu. Da haka dan Allah iyayena mata, ku daina rawar kai, 'yan mata ku daina giggiwa. Da mutum ya zo da wankakkiyar riga, ya zo da 'yar mota mai haske ko ɗan mashin mai ɗan haske, yana ɗan canja riga, duk sai a ruɗe a kansa. Wallahi wani ba rigarsa ba ne, wallahi wani ba motarsa ba ne, wallahi wani bai da abin 5,000 da yake shigo masa a wata. In kika kuskure kika faɗa hannunsa, za ki gane kuranki. Wata ta bugo waya tana fatawa, wai ayi wa iyayenta nasiha, sun ƙi mata aure, saurayi ya zo yana neman ta, yau shekara kaza suna soyayya, ubanta ya ce a'a shi bai yadda ba, me sana'arsa? Yaro ya ce shi bai da aiki. Ya ce to ya za ka zo kana neman aure baka da aiki? Sai ya ce Allah zai kawo. Shi ya yi Ustaz ne, ɗan tawakkali ne ai. Ta ma yarinya ta yadda aka ɗora ta a keken ɓera cewa ai Allah zai kawo. Ta kama faɗa da iyayenta cewa sun hana ta, ita dai ai mata auren ta kawai. Nawa ne suka yi auren ba su da aikin yi, Allah ya bayar daga baya. Na ce a wannan zamanin in ki kuskure kika auri mutum, wata ya kai ƙarshe babu ki da sabulun wanka, za ki fita asibiti babu kuɗin 200 da za ki hau mashin ki je ki ga likita ko a rubuto miki magani, bai da kuɗin da za ki je ki sayi magani, ko kina da larura ba zai iya kai ki asibiti ba, wallahi sai auren ya fita a ranki. Duk da kika wayi gari babu abincin da za ki ci na karyawa, wallahi tallahi akwai damuwa. Da aka kuskure ne mace ta auri mutumin da baya sana'a bai aiki. To ku riƙe wannan, yana daga cikin kurakuran da kuke aikatawa, giggiwa na rashin zaɓen mijin da ya dace shine a je a zaɓi wanda yake ba shi da sana'a bai da aiki. Yana da hadisi akan wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallama, wata mata ta kawo masa ƙara, ta kawo masa shawara cewa wasu maza guda biyu sun zo neman ta. Muawiya ya zo neman ta, Abu Jaham ya zo neman ta. Ta zo ta gaya annabi, ta nemi shawara. Kenan ya kamata yarinya idan za ta yi aure to ta ninka neman shawarar magabata, ga wani ya zo aure na, yaya yake? Nemi shawarar malamai, nemi shawarar iyaye, nemi shawarar yan uwa, nemi shawarar dangi.
Mutanen da suke tsaye su shigo su zazzauna a nan mana, su ce su shigo su zauna nan. Ta ce ya Rasulullahi, ga Mu'awiya ya zo nema na, ga Abu Jaham ya zo nema na, wa zan aura? Yanzu ke a matsayinki na yarinya budurwa, kin yi wannan shawaran, kin taɓa samun wani magabacinki na gaba da ke kin ba shi shawara ya miki bincike ko ya baki shawara, ko ku kwaɗayi ne yake ɗaukan hankalinki, ko dai kawai ai ni na yadda da shi, ni na san yana so na? A'a, akwai wanda zai ce yana son ki amma la mutumin banza ne. To ga shawara da manzo Allah ya bata. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bata shawara, ya ce da ita, amma Muawiya, amma shi Muawiya fa su'ulukun la mala lahu, talaka ne bai da komai. Ku ji wannan hadisin, ina gaya miki cewa Muawiya talaka ne baya da komai, bai da taro, karki aure shi. Wannan annabi ne fa ya ba da shawara saboda ba zai iya riƙe ta ba. Ashe mace tana da yancin in ta ga mijin da yake neman ta ba zai iya riƙe ta ba, ta ce a'a. Kuma iyaye ba su yi kuskure ba idan suka hana mutum yassu matuƙar ba shi da abin da ya dogara da shi. Kar a zo a yi wa Allah ƙarya, a yi wa annabi ƙarya. Ko Qur'ani cewa wal yastafifil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadlihi. Manzo Allah a hadisi cewa yayi man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Qur'ani ya ce wanda ba su da halin aure su kame kuran su jira sai Allah ya wadatar da su. Hadisi cewa ya ku taron matasa, wanda yake da iko ya aure, mai iko mai hali. To ya wani zai zo saboda balaga ta kai masa gaba ya zo ya shiga neman aure bai da abin da zai ciyar da mata a wannan zamanin da ake wahalar rayuwa. Kuma ke wani irin gajeren tunani ne da ke da za ki zo ki shiga harka ta auratayya, ki auri mutumin da bayan da zai iya riƙe ki. Auren baya zaman lafiya, mutuwa auren yake yi. Me amfanin a tara miki 'ya'ya barkace, auren ya zo ya mutu, auren bai zauna ba lafiya, ba amfani. Da haka lalle ne wajibi iyayena mata ku kula da wannan. Ga wuri nan, faddal. Manzo Allah ya ce fa Muawiya su'ulukul la mala lah, amma Abu Jaham, amma Abu Jaham fa, Abu Jaham ya ce fa innahu la yada'u asahu an atiqihi. Shi kuma matsalarsa dukan mata yake, baya barin sandarsa, baya sauke sandarsa daga kafadarsa. Da mace ta yi gada-gada sai dai ta ji itace a gadon bayanta. Kun gana annabi zargi yayi ga masu dukan mata. Mata sun kawo ƙara a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi kai musu magana, suna yawan dukan mu. Annabi ya tara maza ya ce yanzu ɗayan ku zai mai da matarsa kamar baiwarsa, yadribuha darbal abdi, yana dukan matarsa kamar yadda ake dukan bawa, sannan ya zo ya neme ta. Ya ce laisa ula'ika bi khiyarikum, waɗannan ba su ne zaɓaɓɓu a cikinku ba. Annabi ya hana, annabi ya tsoratar alaihi salatu wassalam. To yanzu ana a wannan hadisin in kun fahimce ni, mata ce ta kawo shawara ga annabi. Ashe wannan yana nuna mana yaran mata na wannan zamani ya kamata kafin ku yi aure ku rinka neman shawara a wurin magabatanku, ku mai da iyayenku, ku mai da malamanku, mutane ku rinka neman shawararsu, ba wai ku ƙyale tunaninku kawai ba. Kuma yana nuna cewa an ba da shawaran a ɗauka. Kuma kullum shawara za ka yi da magabacinka, da wanda ya fi ka zurfin tunani, ko ya fi ka tsoron Allah, ko ya fi ka ilimi, ko kuma amininka da ka yadda da shi. Wata ƙawar yanzu wallahi shawara za ta baki ta zurma ki a rami. To wannan baiwa Allah na ce mata karki kuskura ki je ki wannan aure alhali mijinki ba abin da zai ciyar da ke. Wallahi duk soyayya da kuke sai ya fita a ranki.
Ba zai yiwu iyayenki su aurar da ke su dawo su za su ciyar da ke ba. Babanki ya aurar da ke ta tura miki abinci, ba zai yiwu ba. Shi mijinki mai amfanin shi? Kuma an ce in baka da hali ka haƙura. To wannan yana daga cikin kurakurai da mata suke yi, da kuma gaggawa. Da miji ya zo ko mai neman aure ya zo, a gigice a gaggauce, ba wani bincike, sai a ce ya fito a zo a yi aure. Wata uwa take cewa, wu malam yanzu wa zai yi bincike? Ai ba a yi ce ka je ka kama a wajen bincike ya gudu ya tafi. Ma'ana yanzu saurayin yanzu in an je ana bincike, ya je ana binciken tafiya yake yi, ya fi ruwa gudu in ya ga dama. Wallahi sai an bincika. Yana daga cikin kurakuran da kuke yi, ku yi auren ba a bincika ba. Da haka lalle ne iyayena mata, ku ji tsoron Allah, ku bi ka'ida, ku huta, ku zauna lafiya. Manzo Allah ya ba da labari kamar yadda ya zo a cikin hadisi, tunkahul mar'atu li arba'in, limaliha wa li jamaliha wa li diniha wa li hasabiha wa li diniha, ko limaliha wa li diniha wa li hasabiha wa li jamaliha, fadhfar bi dhati dini taribat yadak. Al'adan mutane, ɗabi'un mutane suna yin aure don saboda abubuwa guda huɗu, ɗabi'a su ce. Akwai masu yin auren don kyawun mace, su kawai kyakkyawa suke nema saboda kyanta kawai. Shi kawai koma shi ɗani ya ce inda tana da kyau shi kenan kawai. Bai san ba belbela ma akwai kyau. Belbela ko? Ai kun san belbela? Faran tsuntsun nan mai kyau, jikinta laushi, abin sha'awa, amma naman ta baki kirin yake, ba ta da daɗi. Ga maciji jikinsa har zuwa ake a ɗauki fatarsa, a kwafi fatarsa a yi takalmi da shi. Fatan maciji akwai kyau, ga laushi, ga sanyi a jikinsa, amma me ke jikinsa? Ha? Guba, guba ne a cikinsa. Amma yau da za ki ga naman maciji ba magana, in an buɗe shi kamar kifi fari sal, kashi guda ɗaya a tsakiya, daɗin ci, amma me ke cikinsa? Guba. Akwai matar da za ki ganta iya kyau, kamar ita take gyara kanta, kamar ita ta kanta, amma me ba ta da hali, ba ta da ɗabi'a mai kyau. To Allah zai iya jarraban ɗanki ya je ya gano wata mai haske ya ce ita yake so, amma kuma 'yar duniya ce, wataƙila mai neman maza ne, ba ma wai maza su neme ta ba, ita ce take neman mazan. Haji wannan musiba ce ba ƙarama ba. To akwai masu neman 'yar dangi kai, wacce take 'yar dangi an santa, iyayenta an san asalinsu, suna da family mai kaza, dan wannan kawai, ko da ku ba ta sallah akan lokaci, ko ba ta ma yin sallah, ko ba ta da kamewa, ko tana bin maza kawai, tunda dai ta popular ce, gidansu sanannu ne, shi irin gidan family sananne yake so kawai. Akwai masu neman mace don saboda mai take da shi na dukiya, in ta tara kaza, ta tara kaza, to kawai shi ya fi son mace wadda take da kaza, take da kaza, ko da ku ba addini. Annabi ya ce ina ba ku shawara ku zaɓi mai addini, kamar yadda wasu suna auren mace don addini. Wani mutum ya burge ni ƙwarai, ya ce malam ina son a bani mace ɗaliba mai tsoron Allah, mai ibada, wanda ake ganin za ta yi zaman aure. Na ce fara ko baka? Ya ce wannan bai dame ni ba. Doguwa ko gajere? Ya ce ba shine dame ni ba. Mai kiba ko siriri? Ya ce ba na so, duk ban damu shi. Ya ce duk wanda Allah ya bayar in dai mai ɗabi'a mai kyau ne. Ya ga hotonta ma ya ce ba sai ya ganta ba, kawai mai addini yake so. To irin wannan auren kuma wallahi ya fi daɗewa, dan duk wanda ya riƙe ki saboda addini to shine har tsufa za ku tsufa da shi. Wanda ya aure ki dan kyanki, ki sani cewa ya ke yar uwa budurwa, kyanki fa bai zai dawwama ba. Yanzu ne kike da kyan, a baki shekara 5, 6, 7, 10 masu zuwa za ki canja. Yanzu mahaifiyarki ga ta nan, ga ta ga ta nan, duk ta canja. Amma wallahi da za a nuna miki hoton mahaifiyarki, ta fi kowa kyau a gidanku lokacin da take yarintarta. Waye gajiyar da ita, waye tsofar da ita? Ke da yayanki da ƙannenki. Yawan haihuwa yakan canja mace, rayuwa yau da gobe kan canja mace. Kowa da za a nuna yarintarta, budurwa ce ita, masha Allah. Ashe wannan kyan budurcin na wani ɗan gajeren lokaci ne, ƙarewa yake yi, shuɗewa yake yi, wucewa yake yi. Wanda ya kamata mata su gane, Akwai da yawa wanda suna ruɗuwa da kyawun da suke da shi. Kina ta wani tura hotunan kyau samari, yau kin yi kwalliya da ƙarya da gaskiya kin tura, zai zo ya aure ki. Duk inda ki shekara ɗaya biyu kika tara 'ya'ya kika zama mama, wasu suna rarrafe, wasu ana goyo, wani yana tumbuɗi, wani yana fitsarin kwance, suka gigita ki, wallahi sai kin fara fita daga hayyacinki. To wanda ya aure ki dan wannan kyan zai ga kin canja. Inda kina dan haske haske za ki fara duhu. Idan kina da ɗan ƙiba yanzu kin fara lalacewa, ƙasusuwa sun fara bayyana. Idan da kina da kaza yanzu ki yau da gobe, musamman in aka ci rashin sa'a babu wadata, canjawa ake yi. To shikenan da kyan nan ya tafi, tunda daman dan kyau ya aure ki, wallahi sai ga yana neman way out, ya zai yi takhallusi ya rabu da ke. Kin ga akwai matsala. Ko kuma a wayi gari in kin tara masa 'ya'ya, ƙarara zai gaya miki, wallahi wance fa zaman 'ya'yan kike yi. Ko iyayena mata sun san cewa akwai matan da a yau zaman 'ya'yan suke yi, ba dan kyan kitan zamanin ba sa riƙe 'ya'yan mutane. Akwai waɗanda wallahi alfarman 'ya'yansu suke ci. Akwai matar da ta ce mu, wallahi malam, yau shekara 7 tsakanina da mijina. Kaga wannan yar, ta zo da wata yarinya, ce kaga wannan yarinyar, to wallahi tun cikinta da na haife ta mutumin na ya ɗauke mun kafa. Na yi magana ya ce, hajiya na gaji da ke ne, ki mun haƙuri. Eh, ai suna gajiya da mata wallahi. Riga ai kana gajiya da ita. Akwai mazan da suna gajiya da mace. Daka da yawa daga cikin mata suna faɗa, ni mijina ya ƙaurace mun, ni mijina ya guje ni, baya mun dariya, baya kula ni, idan ya zo gida kullum wayarsa ce a gabansa, tsakanina da shi sai faɗa kaza kaza, ya ƙaurace mun, na yi wanka, na yi kwalliya, na yi ado, baya mun kaza, baya mun kaza. Na ce hajiya ki haƙuri, yanayi ne. In yayi nesa da ke, ke ma yi nesa kurin. In ya neme ki, bismillah. Duk lokacin da ya kore ki ya nuna kaza, to ba shi wuri ya huta, ya je ta fama da wayarsa, tunda ita ce amaryar. Yanzu mazan wannan zamani wayarsu ita ce amaryarsu. Wata ta ce ta zo kullum in ta zo shimfiɗarsa sai ya kore ta. Dan Allah ni karki takura mun, dan Allah ki tafi ɗakin ki. Ita kuma da yake cingam ne, kullum sai ta zo makale mata kenan. Sai ki bashi guri ki ce to Allah tashe mu. Sai ki tsaya ki lissafi, za ki iya zaman auren a haka? Bismillah, ku ta zama ki kula da tarbiyyar aya. Ba za ki iya ba, ki nemi ya sauke miki. Wallahi ya gaji da ke ne, yana wannan din sai dai ki ji yana neman aure. To ya gaji da ke ne. Wani lokacin daga mazan ne, wani lokacin kuma daga matan ne. Yaya mace za ta miji zai gaji da ita? Halinta. Ba ki da hali mai kyau, ba ki da fara'a, ba ki da sakin fuska. In an ji kina dariya kina murmushi da ƙawayenki ne. In an ji kina yeye kina shewa abokanai ne suka zo, amma mijinki ba kya shewa da shi, mijinki ba kya mai dariya, kullum a ranki a bace yake. Wata kullum a turbune, tubus cinkus haka fuskar take, ta turbune. Ya zo yana mata wasa ya ce wai me haka ne, ni kullum ranki a bace haka nake, za ka canja ni ne? Ma'ana wai haka take, wai za a canja ta ne, wai haka Allah ya yi ta. Kuma ƙarya kike, ba haka kike ba. Ai ba a san mace da turbine fuska ba, ba a san mace da rashin fara'a ba. Wallahi wata daga ganinta in kin ganta yadda take mu'amala da mijinta dole ya guje ta. To kin ga wannan in ya ce ya gaji da ita bai laifi ba. To ya zo a zauna ana mai azaba. Mun zo sulhun wani aure, baya kula ni, baya mun kaza, shi kullum kamar bai san mutum ba, kaza kaza kaza, shi baya hira a gida sai dare ya dawo, in ka yi bacci ya ta kwankwasa maka ƙofa, ya yanke maka bacci, kaza kaza kaza. Na haushi da faɗa, ina ta mai nasiha, na ce baka kyauta ba. Ya ce a'a malam, ka bi a hankali. Ya ce to bari in gaya maka malam. Ya ce ni mutum ne ko abokanai na sun shaida cewa ba na son hira a waje, ni na fi sha'awar na zo gidana in zauna da iyalina. Ya ce amma wallahi ina dawowa gidana tana ban abinci, da na ci abinci minti ɗaya biyu faɗa za mu fara yi. Eh, kawo magin mu ma ya ƙare, ka ƙi ka siyo, ni na gaji da wannan zaman da kake, kaga yanzu ni yanzu zan je gidan biki ma ban da kaza, gashi za mu yi anko. Ta ce, ya ce matsaloli kurin. Ya ce ni kuma in zo da zafin kai da larura, kullum faɗa muke da ita, bata iya hira ba, ita in dai an zauna matsala za ta kawo. To kin ga yana daga cikin kurakuran da kuke, miji an same shi ya zo gida ya zauna kawai sai a kawo mai damuwa. Mazan wannan zamanin ba sa son damuwa in sun dawo gida, setawa ake a duba yaushe kamata a gaya mai, a gaya mai. Amma baki je kika koya ba.
To ya miji zai zo ya zama hira da ke? Ya ce sau da yawa wallahi idan muka zauna muna hiran sai dai kaga wani ya tashi ya tafi ya kwanta, wani ya tashi ya tafi kwanta. Ya ce to bari in shafa wa kaina lafiya, a rinka tsayawa wajen abokanai na mu hira ba wasa da dariya, kan zo gida na ƙara mun hawan jini. Tana ajiye maka abinci, abinda za kafin ka gama cin abinci ta fara kawo matsaloli. Wani kuma ya ce ita fa gaba ɗaya bata iya hira ba, shiru take yi, sai ta ce kuma ka zo ka zauna, ka zauna, ita kuma bata iya hira ba. In kai magana ce a'a, na ce maka eh. Yana kawo mata 'yan maganganu da za ta ɗan jawo su hira su tattauna, ba ta iya ba. Ku yadda kuna da matsala fa, ku yadda ku gyara. Yaya za a zo miji ana hira da ana eh a'a ta yi shiru ta tagumi. Lafiyar ka me ya same ni? Ba abin da ya same ni, lafiya ta kalau. Ha, ba ki da rahama, ba ki da tausayi, ba ki da jin kai, ba ki da kaza. To kin ga wannan matsala ne, dole miji ya ce ya gaji da ki. Wata kuma firiritarta da sakin jikinta da matsan mijinta kafin ta fara haihuwa ne. Tana fara haihuwa ‘ya'yanta su ne abokananta, su ne abokanan hiranta. Ku yadda da ni iyayena mata, kuna da damuwa. Ya ce wallahi malam za ka dawo gida gaba ɗaya hankalinta akan jaririnta yake, ta masa wasa, mai kwan kai ta zo ta yi maka wasan jaririn haka kawai ta muntsine shi, ta soke shi, ta yi kaza, ta yi kaza. Yaro yana bacci fa, mai kwanta kai shi gado ya kwanta ya huta, tana riƙe da shi, ba za ta zo wajen mijin ba. Ya ce to ma zo mu zauna muna zaman reno mutum biyu akan jariri ɗaya, ai mutum ɗaya isa, ta je ɗakinta na je ɗakina. Wata kuma 'ya'yanta su ne abokanan hiranta, mijin zai dawo, ya ce na dawo, na dawo, in tarar da su a falo tana ta hira da 'ya'yanta suna kallo. Assalamu alaikum da ƙyar za su amsa mu. In suka amsa haka zan wuce. Kawai sai dai na ga babbar 'yata ta ɗauko abinci ta kawo mun. Ke je ki ɗauko abincin babanki ki kai masa, ta kawo mun. Ita fa uwar tana zaune tana kallon drama. Kai masa ruwan wanke hannu. Kande da Allah a kawo min roba zan wanke hannu. Sai ta ce kai je kai wa babanka robar wanke hannu. Ita ba za ta kai ba. Na gama a zo a ɗauke abincin nan, sai a tura masa wata yarsa ta je ta ɗauke. Ya ce malam ‘ya'yana ne suke sabitin ɗina, ina matar tana can tana kallon drama. Ya ce malam sai dai ka ji duka sauro, ina ko maganin sauro ba ta kunna mu ya ga daga pap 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 yana ta koran sauro, ko maganin sauro ba ta kunna mai ba. Dan Allah wannan mijin idan ya ce zai ƙara aure ya kira matar da za ta ɗauke mai kewa, ya yi laifi? Bai laifi ba. To don halinku ne. Zan ta irga muku irin wannan ɗabi'a da hali masu tarin yawa. Akwai wanda kuma yanzu zamanin wayan nan ko wallahi ba ta da lokacin mijinta, wayar ta ita ce mijinta. Za ka zo ka tarar da ita tana duba waya, kana magana ce da Allah ina zuwa, bari in ƙarasa wannan, ina zuwa, ina zuwa. Miji yana tsaye yana jiran sai ta gama danne dannen wayarta. Na ce baka karɓe wayar ka ƙwace ta ka sa ta a jaka ka ce an baki hutun wata 7. Ƙwarai da gaske. To wannan yana daga cikin dalilin da ya sa mazaje ke ƙaurace wa matansu. Abu na uku, rashin kulawa da jiki, ƙazantar tsiya. Ita matar Bahaushe, matar Bafulatani, in ta riga ta auri miji to ai shikenan ba yanda zai yi da ita, ta zama masa alaƙaƙai. Ba wankan kirki, ba gyara jiki, ko meye da ka sani wallahi yana kula da kanshi, kuma kowa yana son ya ga abu mai kyau. Musamman in ta ga ta tara maka 'ya'ya, ta ga ba yanda za ka yi da ita. Wani matarsa ce ta kawo masa abinci, tana kawa da wani hijabi da ta kawo, ya ga tsabar datti da wani sifirin da hijabin ne, ya wani sifirin ko guga ba a yi. Ta zo ajiye mai abincin, duk rabin hijabin duk ya zuba a cikin abincin. Ya ce kin ganki ne, ya daka mata tsawa. Eh ai kai daman ka tsane ni, baka so na, duk abin da zo kai ba a maka daidai. Ta zo tana gaya mun, nace wallahi ya fi ki gaskiya. Wasu kuma saboda tsabar wai tsoron Allah da takawa, mai gida fa yana gida kullum da hijabi da niqabi ake yawo a gaban miji. Ai ita ustaziya ne, hajiya yar makaranta ce ai ita. Akwai inda ake sa hijabi da niqabi malama, akwai kuma inda ba a sawa. Yana da haƙƙi, mijinki ne.
Gidanki ne, ai alƙalli kya ɗan sha iska ko ba kwa ganewa, kuna yin shirme. Kin zo kin yi masa wannan, ya zo ya cika wayarsa da hoton 'yan mata, kuma alhali matan da yake kallo ba su kai ki ba. Ƙazanta a ɗaki, ƙazanta a toilet, ƙazanta a kitchen, ƙazanta a falo, gidanki baya abu nan. In ya zo sai a ce ɗan tsaya in tattare maka wuri, sai ya zo za a shashare masa falon da zai zauna. Haba, ko ya zo tarar da wari a falon, wari a ɗakinki, duk wurin da ba a kula da shi dole ya wari. Yaya zai ji hankalinsa ya kwanta? Shi yasa wani wallahi in ya fita gidan nan abokanansa duk za su tafi, shi bai zai tafi ba, saboda yana tunanin bala'in da zai tara a gidan shi. Dan Allah iyayena mata, ba a san mata da ƙazanta ba. Mata kulawa suke da jikin. Kona na Aisha da aka yi aurenta a hadisi, mahaifiyarta Ummu Ruman sai da ta nemo mata masu gyaran jiki suka gyara ta. Ki ji da kyau. Ko Larabawa da a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, zamanin sahabbai, akwai matan da suke wa ƴan ƙananan mata kwalliya, a gyara ta, a tsaftace ta. Aka ce ai ba a kai amarya a haka. Yanzu kuskuren da wata take a cikin ku, ita amarya ce tana ɗan ganiyarta, duk sai ta bi ta lalace, musamman in ta faɗa cikin manyan mata, yanda shikenan yanda suka lalace ita ma ta lalace. Wataƙila uwarta bata koya mata ba, wataƙila bata kula da kaza, bata kula da kaza ba. To ƙazanta yakan sa miji ya guje wa mata. Wani fa zuwa ya ɗauki 200 ya jefa wa matarsa, ya wulla mace ce ga da Allah ki je ki kitso kafin na dawo. 200. Me yasa? Saboda kan ya dankare, ya dankare, ya daskare. Yanzu ke har sai an kai da mijinki zai ce ki kitso, ke kina mace? To kuna da matsaloli da yasa mazajen suke guje muku, suke ƙaurace muku. Don haka dan Allah iyayena mata, dan gidanku ya kyau ku kula. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da shawara a zaɓi mai addini, mai addini mai mutunci, mai addini mai rufin asiri, mai addini mai kima. Ko da an samu mai addinin amma yakan rasa wani abu bayan addinin, akwai wasu abubuwa kuma na larurar rayuwa bai da shi, to sai a haƙura a jira Allah ya kawo wani. Ku daina gaggawa wajen jefa kanku gidaje waɗanda ba ku da garanti da tabbas akan sha'aninsu. Fala budda min ta'akkudi salahi zauji, fala budda aidan min ta'akkudi taqwa az-zawj. Ƙwarai kuma mai takawa ne. Wa anki in yakunu fuqara'a yughnihim Allahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Manzo Allah ce idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju. Idan ya zo muku wanda kuka yadda da addininsa da ɗabi'arsa, ku aura masa yarku. Illa taf'alu, in ba ku aikata haka ba, takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Za a samu fitina bayan ƙasa da kuma fasadi mai girman gaske. Wannan hadisi ne ingantacce. Ahlut taqwa, ahlus salah, ahlul istiqama. Miji mai taqwa, miji salihi mai istiqama shine wanda ya kamata ki aurarwa da yarki, kuma shi ya kamata ki nema. Ko mun rufin asirinsa ko mun dukiya, ya zama yana tsoron Allah. Dan zaki iya zuwa ki auri mai kuɗin, eh yana da kuɗi tabbas, ya gina miki katon gida, amma mai neman mata ne, mai amfanin auren shi? Ga zabgegen gida an haɗa miki katon gida, kaya guda da karnuka ma masu gadin ki, amma baki da miji. Kullun yana bin mata, kullun yana yawo. Me ni'imar? An haɗa ki da motar hawa amma baki da miji, mijinki yana nan yana yawo gurin matan banza. To kin ga baki yi zaɓe ba, baki yi zaɓe ba. Da haka ya kamata ki kiyaye, ya kamata ki kula. Kuma babban matsalar ke damun mata a yau shine auren masu neman mata. Wallahi duk matar da ta kuskura ta auri miji mai neman mata, to I'm sorry to her. Ke kam da jin daɗin aure an gama zancen. Wallahi ba zai yi ki ba, kuma wallahi ba zai tunanin ki ba. Allah yakan jarrabe su, shaidan ya sa musu sha'awar matan banzan a waje. Wata fa mijin ce mata yi da ta yi mai magana, baka kulawa da ni, baka nuna kana waye da ni, baka kaza, ce kin ga karfa ki takura mun, karki matsanta mun, karki takura mun, karki matsanta mun, ke ma na baki dama ki iya zuwa ki je ki da abin da zaki. Yace mata samari 1000 in kin ga dama ki, saboda shi ma yana da 'yan matan. Kurin ya ajiye ta ne don gadin 'ya'ya, kuma ba zai daina ba. To kin ga akwai damuwa.
Saboda baki zaɓi Ahlus salah, Ahlus taqwa ba. Wani abu kika gani da yaudaran maza da soyayyar ƙarya. Namiji ya zo yana miki soyayyar ƙarya, akwai mayaudara maƙaryata. Zai zo ya nuna kamar a duniya ba abin da yake so irin ki, ya ta kashe miki kuɗi, so yake ki shiga gidansa. Kina shiga gidansa kin zama Farisa a bar farauta, sai yanda ya dake. Duk wanda ya je daji ya kamo barewa a bar farauta, sai yanda ya da ita, ya riƙe ta. Ko zaki ne ya shiga hannun mutum, sai yanda ya da shi. Da haka in kika kuskura kika fada gidansa, sai yanda ya ga dama ya dake. Ba ki da yanci, musamman matar Bahaushe ba Fulatani a irin wannan lokacin, ba ki da yanci, musamman kika fada hannun azzalumin miji. Wallahi azimu yayi ta azabtar da ke kuma ya ki sakin ki. Yanzu wata kwanan nan ta yi min fatawa, shekaran jiya ita ma fatawa. Duk ku yi haƙuri, haka muhadarar ta zo yau, matsaloli da rayuwar da mata suke fama da shi. Ta ce malam na masa magana, ya ce kin ga ki je ki nemi miji ki aure. Wani fa mijinta ne, ya ce ki je ki nemi miji ki aure, haka nake. Ta ce ka bani takarda. Ya ce ai kin san yadda ake karɓan takarda. Ta je ta gaya wa iyayenta, ubanta ya ce kar ki sake zuwa mun da wannan magana, ki je ki haƙuri. Haka iyaye suke, wai su wai wannan wai tsoron Allah ne wai. Miji ya gaya wa mata irin wannan magana, ka ce wai ta tafi ta je ta yi haƙuri. Ai tun da ya buɗe baki ya ce ta je ta nemi miji ta yi aure, ka kira shi kai masa faɗa ko kai mata faɗa ka ji meye. Tun da ya nuna baya son ta, don me sai an makala masa ita a dole? Ni na baka ita, ba ni kayata. Ka karɓi takardar ta zo ce zawarci a gidanka, ka nema mata miji. Amma wasu iyayen su suke saiwa 'ya'yansu zaman wulaƙanci a gidan mazajensu. Ta ce nayi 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 nayi, yaƙi ya sake ni, baya kwana a gidana, baya bani lokaci, ba abinci, ba kaza, duk komi da ka sani babu babu babu, duk tana tare da shi, kuma ya ƙi sakinta saboda mugunta da ƙeta. Ta ce duk na lalace, na rame, na rasa inda zan sa kaina. Na ce ki haɗa kayan ki tafi gidanku, babanki kan ai dolen ki ne, ba yanda zai yi da ki, ai zai kore ni ya ce in fita. Ki ce kake fita, ki zauna, ki ce wallahi baba gidan ubana ne, ba inda zani. Zai ɗauko 'yan sanda ne su ɗauke ki su fidda ki a dole? Irin waɗannan mashakil azzaujiya, mushkilat, matsaloli ga sunan barkace. Maza ku ji tsoron Allah, ku riƙe matanku da gaskiya, ku riƙe matanku da amana. Idan kun yi haka kun yi adalci. Kuma duk wanda ya riƙe 'yar wani ya azabtar da ita, shi ma zai zo ya haifi 'ya mace. Kuna nan za ku haifi 'ya'ya matan, kuma mutum za a zo a kawo masa kukan azabar da ake wa 'yarsa. Allah ya mana afuwa. Da haka shawara ta ta farko, da iyaye da 'ya'yan masu aure, ai zaɓi na ƙwarai. Manzo Allah ce wanda ya zo muku da addini da khuluq, yana da addini yana da hali mai kyau, to ku aura masa 'yarku. Da addini da hali mai kyau, wannan shine priority ɗinki. Duk wanda ya auri mace da wani abu ba don wannan ba, to sai ya shirya harajin da zai zo ya biya. Kuma duk wanda ya auri mace saboda kyanta, to kuma sai ta masa wulaƙanci, tunda kyanta ya gani ba kyan halinta ba, kyan jikinta ya gani. In mace ta gane mijinta dan kyanta kurin ya aure ta, to za ta yi mai wulaƙanci. Wannan kuma yana faruwa rampant, gashi nan ba sai an irga ba. Haka kuma ke ma da kika yadda ya aure ki saboda kyan, to duk ranar da kyan ya tafi kuma ke ba ita ba, ke ba ne matar, wacce ta wajen ita ce matar. Dan za ki iya mokaɗewa, za ki iya canjawa, ‘ya'ya za su canja ki, ki ta haihuwa, ki ta haihuwa, ki ta haihuwa, kina fidda ‘ya'ya a jikinki. Yara su ta kama mamanki suna sha, suna ta tsotsa, suna sha, suna sha, ‘ya'ya biyar, ‘ya'ya shida, ‘ya'ya kaza, dole ki canja. Wataƙila ba abincin kirki da zai gina miki jiki, jikinki ya kyau. Ga damuwa ma takan sa mace ta lalace, ɓacin rai da rashin kwanciyar hankali, mace sai ga tana ta baki, tana ta bushewa. Wani yarsa ta zo gaishe shi a gida, yarinya budurwa cikakkiya lafiyayya da ni'imar ta masha Allah aka aurar da ita. Amma wallahi da so gaida uban, sun zo gaisa kawai sai ga haƙware gaga. Ya ce lafiya, ya ga duk kasusuwa a nan kafaɗarta da wannan. Jinya kika yi daga asibiti kike? Ta ce wallahi ba asibitin ne, tsabar tashin hankali ne kawai baba. Ga abinci a gidan amma wallahi wallahi babu. Da yawa za ka ga yarinya budurwa ce tana da shekarun girma da haɓaka a gidan mijinta, Amma wallahi ba ta yi saboda me? Saboda ba zaman lafiya. Yanzu wani zuwa zai yi a iya daren a gabanki, wallahi zai rinka kiran 'yan mata suna hira. Akwai matar da ce wallahi sai kira 'yan mata 5, 6, 7, 10 a gabana. Na yi kwalliya, na yi ado, na shafa turaren humra, na yi duk abin da zan shafa, bai ma damu da ni ko kula ni baya yi. Ya hira da wannan kuma har bidiyo call suke yi. Kefa kin riga kin fada ba yanda zaki mashakil. To ɗaya daga cikin auren mara addini, illar auren mara tsoron Allah, illan auren wanda kawai ɗan duniya ne, zai je miki duniyanci kuma ba yanda zaki da shi. Kuma iyayenki su zo su ce da ke ai ba yanda za a yi, ba za ki kashe musu aure a zo a tara musu yawan zawarawa ba. Da yanzu akwai gidajen da irga zawarawan ake, wance ta fito ba aure, wance ta yanzu a ƙasar nan ba zawara wallahi sai ta shekara 7, 8 har 10. Akwai ɗaliba ta da na sani wallahi wajen shekara 12 bazawara ce. Ce malam muna nan dai a ƙasa har yanzu. Ce to za a yi addu'a har yanzu, kuma da ɗan kumarinta da ɗan dama damanta, amma auren ya gagara. Wata mata ce in dai aure ne na haƙura da shi, to babu yaƙi. To akwai wanda fa in ta riga ta fita a gidan mijinta wallahi sai dai aure kam sai dai kuma a lahira. To wannan yana daga cikin dalilan da yasa iyayen suke ta cewa ai haƙuri, ai haƙuri, ba sa so a zo musu gida, da rashin kuma tawakkali ga Allah. Kun fahimci wannan? Abu na gaba da yake wahal da 'yan mata kafin su yi aure, zuba shurut bila quyut. Ash-shurutu bila quyut. Yarinya budurwa daga tashi sai ta zuba wasu sharuɗa, ni ba zan aura ba sai mai kaza, sai mai kaza, sai mai kaza, sai mai kaza. Sharaɗi ba ƙaidi. Ta zuba sharaɗi 100 a ciki kuma ita ko guda 15 bata cika ba. Sai mai kaza, sai mai kaza. Kun fi ni sanin sai mai kaza, mai kaza da kuke faɗa. To a wannan zamanin in Allah ya taimake ka ka samu abin da shari'a ta ce ka samu ka aura, to ka yi wa Allah godiya, ka rufa kanka asiri. Wallahi ba lalle ka samu mijin da kake so fa 100% ba. Wani lokacin iyaye su murƙushe ka sa ka auri wadda bai cika sharuɗanka ba. Wani lokacin gari ya dame ka da surutu, za a ce ka zauna ba ka yi aure ba, dole ka je ka auri mijin sharuɗan ba su cika ba. To a daina ma zuba wani dogon sharaɗi kuram, a taƙaice. Dan duk wadda ta tara wa kanta uban sharuɗa akan mijin da za ta aura, in sharaɗin yayi yawa, to duk wanda zai zo zaki ga sharaɗin bai cika ba. Sai ga mace ta zauna ta kai munzalin aurenta ba ta aure ba. Kuma ita yarinya ya mace tana da lokacinta, tana da lokacinta, musamman wanda Allah ya jarabe suna da kumarin jiki da girma da wuri. To sunan da nan suke tsufa da wuri ba su yi aure ba. To sai an rinka kula, ki kula da yarki yaya gaban jikinta yake. Idan mai dan dama dama ne, mai motsiyar jiki, tana iya dadewa, to a iya dan amfanuwa da ita kafin nan. Amma mai kumarin jiki, mai girma da yawa, to ai maza maza a sallame ta, sama mata na kware, a je a zaman aure ƙwarai kuwa. In ba haka ba akwai damuwa. Ku bari mu gaya wa kanmu gaskiya, mu ba kanmu shawara ta ƙwarai, kada mu yaudari kanmu. Da haka wasu 'yan matan suna zaune, me ya hana ta aure? Saboda tsabar sharaɗi da dokoki. Mazan kuma na zamanin ba su cika sharaɗin ba, ga sunan barkace suna son auren amma ba su da kwalitin. To daga sama Allah zai jefo miki. Ke ma 'yar zamanin ne, shi ma ɗan zamanin ne, sai a haƙura. Inda an samu addini da ɗabi'a da ɗan rufin asirin da za a iya riƙe ki, za a yi maleji, ce a je a yi. Allah ba da sa'a. Haka shi ma namiji, sai mutum ya zo ya zauna ya kafa sharuɗa barkace, shi sai mai kaza, sai 'yar suwa ne, sai mai kama kaza, mai sifa kaza, mai kala kaza, ya kafa sharuɗa. Amma shi ɗin in ka gan shi yadda ka san yawu aka tofa ya fito. Jaraba mutum ya jarabce ce sai mace mai kaza, sai mai kaza, sai mai sifa kaza. Akwai wanda shi jarabarsa a duniya kurin shi kyakkyawar mace yake so. Kyakkyawar macen nan kuma bai sani ba nisbiya ne, kowa da inda yanayin mace yake masa kyau. Yanzu wani ba fara ce kyawu ba a wajensa wallahi, akwai wani baka yake so, wani ba tsawo ba ne kyau a wajensa, gajeriya yake so. Wani baya son siririya, wani ya ce ba na son mace siririya, na fi son mai kiba. Wani kuma ya ce ban so mai kiba, ni na fi son siririya. Kowane namiji da ke gani akwai irin sifar da yake so na mace. Allah da hikimarsa kowace mace wallahi sai da Allah ya ware mata waye zai so ta. Kowace mace, ki duba wata ni'ima da ba ku gane ba.
Likulli saqitatin laqita, duk wani abu da ya faɗi na tsintuwa akwai mai tsintarsa. In yanzu wani ya ga wance baya son ta, ba ta yi mai ba, wani kuma zai mutu a kanta, hankalinsa ya tashi. Yanzu ga babban attajiri wani dan wani kaza kaza kaza, in ka ga matarsa kai a wajenka ko kyauta aka baka ba za ka aure ta ba. Amma shi kuma a duniya bai da matar da tafi wannan. Ita kuma Allah ya taimake ta, mijinta ga abin da yake son ta da shi kenan. Da haka batun ki yaudari kanki ki ce sai ko ka yaudari kanka sai kaza sai kaza sai kaza, a'a. Kuma batun ma wata ta ji cewa ita tafi kowa, a'a wallahi. Idan ke kika yi kanki da wajen kyau, wallahi akwai wanda in ya ganin ki wallahi baki isa ma ya tofar da yawo akan ki ba. Kuma zai je nemo wacce bata kai ki ba kuma ya ce ta fi ki kyau a wajensa. Akwai wanda ba kalan mace ne ya dame shi ba, wani sifa take da shi, wani irin ido take da shi, shi ne ya dame shi kurin. Wani hancin ta ya dame shi, wani hannun ta ya dame shi, wani kafan ta ya dame shi, wani irin kai take da shi, wani kowa da irin yadda yake duba mace malam. Wallahi wani daga san dan kwalin mace take ɗauka hankalin, saka dan kwalin ta kawai. Wani yanayin saka haka Allah ya jarrabu maza su kuma da wannan. Amma duk ba ku sani ba. Da ki zo kina yaudarar kanki ko kana yaudarar kanka, kina ɓata lokaci kina ta yin wani abu daban, alhali wataƙila mai auren naki shi kuma ba shi yake so ba. Yanzu wata mijin ya zo yana neman ta aure, kullum sai ta je ta kashe foda, ta rambaɗa hoda fa ta zuba wancan kalan, ta goga wannan, ta haɗa wannan, ta yi wannan. Cikin ga ki daina kashe kuɗin hodan nan, ni fa Allah da ya nema ni ba matar da na tsana irin mai saka hoda. Shi kuma haka yake, to ya za ta yi da shi? Ta ce to yaya kake so? Ya ce kawai ki wankan ki fito yadda Allah yake, kawai natural kala ɗinki. Ni ba na son ƙarya da wani bankaɗe bankaɗe. Yanzu wata ta je ta zuba hodan yadda kika san biri haka ta fito, ba ta iya saka hodan ba ma, amma ba ta sani ba, ita gani take wannan shine adam, shine kuma kwalliyar. Da haka na gaya muku kyan mace da sha'awar mace da namiji yake nisbiya ne, ya danganta kurin. Wata ta ce kwalliya take ta sa masa turare in ya zo zance kaza, wallahi ta ce idan ya zo tana mamaki, ita a gida ana ga yau ta cakare saurayi ya zo, idan ya zo haka hannunsa haka ake ƙara zancen, kin ga haka? Kuna lafiya lafiya kalau, to ya gida alhamdulillah. Sai ka ce kashi ta saka, ta ce me ya faru? Ce wallahi turaren da ke sawa ne tayar min da hankali yake yi, sai yanzu kamar zan yi amai. Wannan turaren ya ce wallahi shi baya son sa. To kin ga hatta turare ma ai ya kamata mace ta gane wani irin turare mijinta yake so. Amma duka wannan makarantar ba kwa gane ta, ba ku santa ba. Yanzu wata za ta je ta yi kwalliya, ta yi ado, ta gyara jikinta, ta sa kaya, ta yi kaza, amma wani irin nau'in atamfa ko wani nau'in kaya ta saka, shi kuma mijin wannan kalan baya son sa. Da haka sai kiga kin yi kwalliyar ya kalle ki ma baki sai kalle ki ba. Me ya faru? Aka yi magana, ya ce wallahi ni ko a duniya na tsari irin wannan kalan, ai ba na son wannan kalan. Kuskuren ki, me yasa baki tambayi mijinki ba me favorite color nashi, wani kala ya fi sha'awa a duniya? Akwai wani wanda komai ya fi son green green, akwai wani mijin da ya fi son komai blue blue, akwai wani ya fi son komai jaja jaja, akwai wani ya fi son maru kala, wani ya fi son grey, wani ya fi son kaza. Ya kamata mace ta gane wani kala mijinta yake so. Idan zaki sai atamfa irin wannan zaki siya. Dan Allah in tambaye ku, kuna da wannan tunanin in kun je sayan kaya? Kin ma san wani kaya mijinki yake sha'awa? Kin san wani takalmi mijinki yafi sha'awa? Kin san wani kalan hijabi mijinki yafi so? Kuma kowane namiji wallahi akwai kalolin da yafi so. Yanzu wani in ya ga wani hijabin a jikin matarsa ba yanda zai magana ba ne kawai, baya son wannan kalan, amma ya zai tunda ta riga ta sa. Ni in ni mace ne wallahi sai in tambaya wani kala kake so, baki kake so? In baki ne duk komai naki baki ne, a zauna lafiya. Ko ba ka ba ne ba? A'a ja kake so? Wallahi komai naki ja, in atamfa ne ja, idan lesin ne ja, idan wane ne ja, duk komai ja. Me ake buƙata da in maka abin da kake so in zauna lafiya, kar ka zo ka mai da ni baiwa. To amma da yawan ku daga cikin mata ba ku fahimtan wannan. Haka idan na zo babin abinci, yanzu kowane ɗa namiji wallahi akwai nau'in abincin da ya fi so a rayuwarsa. Amma mushkilan ku ko mata yau da yawan ku ba ku san ma mai mijinku yake so ba, mai baya so ba. Kawai ke abin da yake sani in gari ya waye zaki mai abin karyawa. Amma ya kamata ki tambaye shi me ka fi fifitawa da safe ka rinka breakfast da shi. Wataƙila ya gaya miki abu kala uku ko kala huɗu. To kin riga kin samu wannan a basira ki, a kwakwalwarki, sai ki ɗauko sai ki masa wannan yau, gobe ki canja masa wannan, jibi ki masa wannan, musamman inda wadata. Amma ke mace yau matar wannan zamani me take so shi za ta yi a gida, ba wai me miji yake so ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Me kuke so shine abinci.
Ba me miji yake so ba. Kaɗan ne daga cikin kuma suke neman shawaran 'ya'ya ma. Yanzu tana da 'ya'ya 5, 6, 7, 8, 9, 10, ga wadata, ba za ce yara me kuke so a dafa muku ba, kawai me take so. Sai ta zo ta yi abincin, yaro duk in ya zo duba sai bar mata. Akwai ranar da zaki abinci a gidanki sai ki ga duk an bar miki ba ci ba. Me ya nuna? Ya nuna yaranki ba sa sha'awan wani abin. Sai ki kula. Yanzu akwai matar da 'ya'yanta ba sa son tuwo, ita kuma mai son tuwo ne, mai gida yana son tuwo. To shikenan, kullum za ta yi tuwo kuma kullum za su bar mata ba za su ci ba, 'ya'yanta za su yi ta zama yunwa. Shikenan sai ki yi wa uban tuwo, su kuma yaran ki musu me suke so. In ya zo ya ci tuwonsa, su kuma su ci abin da suke so. To duka wannan ba kwa ganewa, shi yasa ake samun malal. Me malal? Kosawa da gajiyawa tsakaninku da ainihin mazajenku. Ku iya abinci kala-kala. Daga cikin matsalolinku, mace sai ta zo ta samu miji da safe ta yi masa tagumi, yau kuma me za a dafa maka? Gani take burgewa ne. Haba hajiya, ai ya kamata a kwakwalwarki ai kina da kala abinci ya fi 100, kuma daman mijinki kin karance shi, kin san duk abin da yake so, amma baki sani ba. Abin karyawa fa sai mace ba tarba wace sai ta zo ta tsuguna ta saka a gaba, tana jiran ka minti 5 sai ka gaya mata me za ka yi, me za ta yi. Kina da kicin, kina da kayan miya, kina da kayan abinci, kina da kaza. Shinkafa kaɗai ana iya sarrafa ta a abinci kala 5, 6, 7. Fulawa kina da shi a kicin ɗinki. Akwai abin da tun jiya zaki abin karyawanki, tun jiya zaki fara preparing, kin riga kin gama shirya, amma baki sani ba. Ke matar Bahaushe, matar Bafulatani ne, baki san da wannan ba. Ga arzikin, ga wadata, amma ba a iya sarrafawa ba. Masara ɗin nan akwai yanda ake zuwa a yi kuskus da ita, a yi tuwon masara da ita, a yi wannan dambu da ita, a yi kaza da ita. Ganyaye gashi nan muna da shi, muna da ganyen alayyahu, muna da ganyen zogale, muna da ganyen yakuwa, muna da ganyen lansir, muna da ganyen salad, muna da ganyen kaza. Duk akwai abubuwan da ake sarrafa su, amma baki iya ba, baki sani ba. Sai ki zo ki takura mijinki, sai ya gaya miki me yake so. Kullum sai ya faɗi me yake so, ke baki san abin da yake so ba. To wannan ma ku rubuta shi, yana daga cikin mashakil. Sai miji ya zo duk ya ji kin ishe shi kuran, ba yanda zai yi da ke, sai ya zo ya mai ba ni sunan shi, sai ya zo ya tsane ki. Daga baya sai ga ana ta abubuwa, sai ki ce ni kan ka sallame ni wa ni tunda abin ya zama haka, yaran ma a yi haƙuri da su kai, kowa ya kama gabansa. Shikenan sai ka kin tara 'ya'ya an sallame ki, dai ke zaman zawarci shekaru barkatai baki auru ba. 'Ya'yanki su zo su zama almajirai a gidanki, dan kin tsallaka kin tafi kin bar 'ya'yanki. Ya je ya auro wata yarinya 'yar zamani budurwa, ta yi ta gana wa 'ya'yanki azaba, ke kuma kina can kina zaman zawarci. Wata bugo waya ta ce, malam ka dubi girman Allah ka ce me da ni. Na ce a hajiya, ban san fa me fudo da ke ba. Ta ce ko me aka yi ma a gaya masa yayi haƙuri. Ta ce wallahi 'ya'yana ne suka dame ni malam, 'ya'yana su zo gaishe ni in cire kwarkwata a rigarsu. Malam yaro na ya zo kamar almajiri. Malam 'yata wance bebi kanta ko kitso babu. Na ce ɗaya daga cikin illar kashe aure kenan, ki kashe aurenki ki tafi gidanku, mijinki ya je ya auro wata ce ta gana wa 'ya'yanki azaba. Da haka iyaye na mata, ku yi ƙoƙari ku kiyaye. Allah ya ganar da mu, Allah ya ba mu ilimi. Da ƙarshe, abin da zai girmama rayuwarki a gidan mijinki shine ilimi. Lalle ku rinka zuwa makaranta, ki nemi yar islamiyya ki rinka zuwa. Kar wata mace ta zauna a gidanta ba ta zuwa islamiyya karatu. Islamiyya tana ƙara wa mace daraja idan mijinta, saboda ilimi albarka ne. Idan ya baki daman ki na zamani, haɗa da shi, ki kare mutuncinki da daraja, ki zama kina da ilimin zamani da na addini. Tara ilimin zamani kaɗai babu addini illa ne, zai ta miki wulakanci, zai ce yar duniya ce ke saboda ba Allah. So dan Allah ina ba da shawara a yi ƙoƙari a kiyaye makaranta karatu. Da yawa ana zargin mata za a buɗe makarantu amma ba sa zuwa. Yanzu duba nan gurin da muka zo karatu ɗin nan, dubo ta shafceciyar makaranta kamar a Saudiya. Ginin ma da muka gani ashe irin na Saudiya ne aka zo aka yi. Ga azuzuwa, ga fanka, ga winduna, ga malamai, amma mace ta zauna a gidanta kawai sai dai ta sa talabishin 24 hours tana kallo. Ki zo Asabar da Ladi a koyar da ke addini, ba za ki zo ba. A koya miki shari'a, a koya miki Qur'ani, a koya miki ibada. So dan Allah iyayena mata, ina ba da shawara a je makaranta a yi ilimi don a samu tarbiyyar 'ya'ya, a samu ainihin kulawa. Ku yi haƙuri, dama mun ce a zo da wuri kuma ba a samu aka zo da wuri ba don muna da program ne. Za mu dakata a nan insha Allah tabaraka wa ta'ala. Akwai wani taron da za mu je insha Allah. Abinda na gaya muku na daidai, Allah ya ba mu ladan aiki da shi, wanda ne kuskure ko tuntuɓa harshe, Allah Ubangiji ya bani ikon.